Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar ku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri ne da muke wato gayyatar matasa inda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. A wasu lokutan mukan kawo matsaloli da suka addabi matasanmu, inda muke gayyatar matasa domin tattaunawa game da wannan batun. To a shirin namu ne dai muna tare da matashiya wacce take sana'an wato zane na zamani, wadda kuma a shirin namu na yau dai za mu yi hira game da sana'an nata da kuma wato wasu ƙalubalen da take fuskanta a cikin sana'an nata. Masu kallon mu, kafin in bayyana muku baƙuwar tamu ta yau, za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkan da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda na bayyana muku, a yau muna tare da matashiya a cikin wato wannan zauren namu na matasa wadda za mu hira da ita. To a daidai wani lokacin zan miƙa ku gare ta domin jin ko wace ce ita. Barka dai.
Barka dai.
To da farko dai za mu so ki faɗa masu kallon mu ko da muke tare da a cikin wato wannan shirin namu na Zauren Matasa.
Kuna tare da Zainab Sufyan Abdullahi, wacce aka fi sani da The Amira.
To masha Allah. To kin kasance wato matashiya wacce take zane. Da farko dai a matsayinki na matashiya, ko za ki iya faɗa mana mai ya janyo ra'ayinki kika fara wato harkar zane?
To da farko dai zane wani abu ne da tun lokacin da ina karama abin yana bani sha'awa sosai. Kuma Allah ya bani baiwar iya abubuwa da yawa idan na gwada in yi. So shi yasa even lokacin da muna makaranta haka, sai in aka baku su assignment na zane, sai in na ga nayi, sai in ga yayi kyau sosai. To tun daga lokacin na fara sanin cewa ina da
wannan baiwa.
Ina da wannan baiwar. To da girma na kuma ban ɗauka cewa zai zama min wai sana'a ba, na dai ɗauka abu ne zan dinga yi na nishaɗi. Sai daga baya, ina jin shekaru 2 da suka wuce, shine da na fara gwada wasu zane-zane wanda suke da wahala sosai, naga cewa na iya su. To shine naga cewa ina tunanin zan iya fara sana'a ta zane.
To ganin cewa wannan harkar zane abu ne wadda yawanci a daidai wani lokacin zamu ga cewa zamani a yawancin mutane suna ɗaukan wannan abun a matsayin wato sana'an nasu. Inda kuma yawancin masu zane yanzu sun karu, yayin da wasu suke tashiwa da shi, wasu kuma suke tafiya su koya domin su mai da shi sana'an nasu. Shin baki ji wani iri ba yayin da zaki fara wato harkan wannan zanen a matsayin wato sana'a? Baki ji cewa mutane sun yawa ba a wannan harkan?
Abu da nake yawan cewa, idan mutum zai fara sana'a, kar ya kalla waɗanda suke cikin wannan sana'a wanda suka fi shi yawa. Duk yawansu, kowa da Allah da rabon da ya tsaga mishi. Saboda haka ban ji wai na kasu a zuciyana na cewa watakila ba zan samu abin da nake so ba saboda akwai mutane da yawa a cikin wannan harka. Ji ne insha Allahu in na fara, watakila Allah zai kawo samu wanda zan samu iya gwargwadon nawa da sana'a. Haka kawai na yi tunani a lokacin.
Shin wannan harkan zane abu ne wadda kika karance shi, ko kuma abu ne kawai da ki iya ce kawai kin tashi da shi?
Kamar yadda na faɗa, ban je na karanci zane a makaranta ba. Koya ne da kaina, ina kallon videos a YouTube haka, ina gwadawa da kaina, kuma ina daga kwakwalwata ma ina dubawa wani lokaci sai in zana duk abin da na yi tunani. Da haka a hankali da practice sosai, haka na ƙware da zane.
To kafin ki mai da shi sana'a, ko kuma in ce a farkon lokacin da kika fara mai da shi sana'a, shin kin fuskanci wani ƙalubale?
Eh to akwai ƙalubale da yawa da yawa zan ce, saboda na farko shine kamar yadda kika faɗa, akwai mutane da yawa da za ka yi tunanin cewa suna ciki, kuma kaga sun fi ka sosai iyawa, kai kuma ba wai ka je ka karanta ba ne, kuma kana so ka fara sana'a. Saboda haka dole akwai tunanin ban kai ba, akwai tunanin watakila nawa bai kai nasu ba, watakila ma ba za a siya ba. So wannan tunani ina ji shi kadai ne yasa ban wai fara shi da wurin da na ga cewa na iya ba, ban fara da wuri ba, sai na dan ja baya, ban fara sosai ba. To ina jin daga cikiya ne kalubalen, ba wai daga external forces irin daga waje ba, daga jin cewa ban kai in yi ba, Ko kuma jin cewa maybe ba zan samu abin da nake so sosai ba. Shi ne dai kalubalen da zan ce na fuskanta sosai a lokacin da na fara.
To, yayin da kika ji cewa baki kai wannan matsayin ba, ko kuma akwai mutane waɗanda suka fi ki, menene ya ƙarfafa miki don ganin cewa fa ke ma bari ki shiga a dama da ke a wannan harkar?
To, a gaskiya dai mutanen da suke tare da ni, mutane kaman family ɗina, kaman kuma friends ɗina wanda suke yawan ƙarfafa mun gwiwa. Idan na yi zane na tura musu, sai su ce, "Kai Amira, wannan yayi kyau." Sai in ce, "Anya kullum ina cewa zane na bai kyau ba." Su kuma suke, Ki fara sayarwa, za a siya. In kika fara za a siya, saboda wannan yayi kyau." In na ƙara yin wani, su ƙara cewa wannan yayi kyau. Sai in ji to ina jin gaskiya da ƙarfafa mun gwiwan da suka yi shine ya ƙara tura ni in fara sana'ar zane a matsayin sana'a, ba ma a matsayin kawai ina yi na nishaɗi ba.
Da farko da kin fara kenan a matsayin wato nishaɗi, daga baya sai kika mai da shi sana'a, saboda yawan tambayan ki da kuma yadda mutane suke ƙarfafa miki kenan.
Ya, haka.
To, yanzu kike wato cikin wannan sana'a, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
To, gaskiya akwai ƙalubale. Na farko shine ban taɓa tunanin sana'ar zane tana da tsada ba. Sosai akwai tsada, saboda wani lokaci a yanzu problem ɗin da nake samu shine zan sa ma zane farashi, amma abubuwan da zai gaba ɗaya in yi in gama zanen, sai in ga farashin da na sama ban wani samu wani abu daga ciki ba. Amma da yake tun asali ba wai na sa ma zuciya na cewa kuɗi ne zan yi da shi ba, kawai ina so ne in yi, shi yasa ban cika sa ma raina wani damuwa ba. Amma daga baya da ya zama sana'a ce wadda sosai ina ji da ita, sai ya zama ya zame min ƙalubale, saboda zan sa farashi ma abu kuma cost of abin sai ya zama gaba ɗaya sai a hankali. Amma daga baya kuma ina jin na riga na gyara wannan matsalan da na samu.
To, kasancewar sa farashi ma kaya abu ne wadda yawancin masu sana'a suke fuskanta. A naki ɓangare, da cewa ki magana wato kalubalen da kika fuskanta na sa farashi, wadda kuma daga bisani kika bayyana cewa kin samu hanyar magance wannan matsalar. To, wani hanya kika bi don magance wannan matsalar, wato sawa kayan ki farashi?
A farko dai abin da na yi shine in zauna in yi rubutu akan duk abin da nake yi. Da kawai aka nake yin abu, in na ce yanzu ga wannan inda zan siyar, fentin da zan siyar, sai kawai in bashi farashi shikenan, ba wai sai na yi wani lissafi akan ga wannan abin da zai costing ina ba, ga wannan in na je kasuwa ga yanayin da zan same shi. A farko haka ne, kuma ina jin shi yasa na samu matsalolin nan. To, da na zauna na fara rubutu, to ga wannan canvas ɗin yadda zan siye shi ga farashin shi, wancan fentin ga farashin shi, shi abin da zan yi framing din nashi, everything ga farashin shi. To sai in cire cost of production, wato nawa zai kawo min in yi, da kuma sai in cire nawa riban. To, da na yi haka sai zama komai a bayyane yake, kuma na san abin da zan riƙa karawa akan cost of production ne in samu riba ta ta kaina. So ina jin documentation, ban san sunan shi da Hausa ba, kamar rubutu da fayyace komai a rubuce shine yasa na gano yadda zan sha kan a wannan al'amarin.
Abu ne wanda zaki iya ce wa wato waɗanda za su shiga cikin sana'a su wato kasance sun yi shi yayin da suke sana'an nasu?
Ai ba ma sana'ar zane kaɗai ba. Ina tunanin one of the thing, ɗaya daga cikin abin da yake karairaye sana'o'inmu na yanzu shine rashin rubutu. Wasu da yawa yake ga suna sana'a amma ba sa rubuta abubuwan da suke yi, ba su san ma riba yau na wata nawa suka samu ba, ba su san na wannan ba. So zaki ga abin da ka ake yi, so mutum ya samu riba da yawa, amma da yake bai san yana rubutawa a ƙasa ko, sai ki ga ana samun matsaloli da yawa. So duk wanda zai shiga wata sana'a, ba wai sana'ar zane kaɗai ba, ya kamata ya riƙa rubutu, ya riƙa ajiyewa don ya san menene yake ciki a duka sana'o'in shi.
Wani illa ne rashin wato fayyace wato abubuwan da ka kashe a wato sana'an naka, da kuma ƙoƙarin wato cire ribanka da kuma abin da ka kashe na kayanka kafin ka sanya wa wato kayanka farashi yake da shi?
To, a tunanina idan mutum bai yi wannan ba, zai zama duk abin da ya samu a yanzu, galibi zaki ga waɗanda suke yin sana'o'in hannu, ƙananan sana'o'i, suna yi ne don su dan samu abin da za su biya bukatunsu da shi. To idan mutum ya fara sana'a, duk abin da ya samu, za mu siya ɗan kaza, za mu siya kaza, za mu siya kaza.
So za ki ga yawanci ba a fayyace me aka samu, me aka kashe, menene ya shigo. Kawai dai kowa kawai ana sayar da, eh, na samu kaza, na siya kaza da kaza da kaza. So rashin rubutun zai ja mutum ba shi da lissafin menene business ɗin yake kai. Kawai dai ana business ɗin, na san ina samu, ban san dai nawa nake samu a wata ba. Kana da dai lissafi wanda in mutum ya zo ya ce, "Ok, yau ka min bayanin me kake samu a wata, ya kake kashe su, menene uwar kuɗin, menene ribar, ya kake rarraba su," duk ba za ka sani ba, saboda me? Kana yawan baka da wannan rubutun. So duk sana'ar da mutum yake yi, ina tunanin yana da mahimmanci sosai ya riƙa rubutu. In ba haka ba zai samu matsalar rashin tattali na kuɗi da matsalar rashin sanin inda kuɗi ya shiga da kuma inda ya fita.
Tabbas, kamar yadda kika faɗa, zan kuma wato yarda da ke, kuma zan ɗan ƙara wani ɗan batu game da haka. A yawancin lokuta za ga waɗanda suka fara sana'a, bayan kwana ɗaya biyu sai ga an ce babu, mutum bai gane wato kan kuɗinsa ba.
Haka.
Ina ji kamar yadda kika faɗa, rashin wato rubuta abubuwan da ka kashe, yadda zaka kashe shi, da yadda zaka tafiyar da sana'ar naka, da yadda zaka sa farashi, yana ɗaya daga cikin abin da ke janyo wato wannan matsalar. Duk da cewa mun san cewa dole a wato sana'a akwai faɗuwa, kuma akwai lokacin da zaka ci riba ba kaɗan ba, amma kuma ina ji kamar yadda kika faɗa, akwai kyau a koda yaushe ka dinga haɗa abubuwanka, ka gane yadda zaka cire ribanka, yadda zaka cire wato uwar kuɗinka, yadda kuma zaka wato sa farashinka.
Haka. Sosai. Uwar kuɗi.
Idan kai haka zaka iya gane wato kan sana'an naka. Kuma hakan ba yana nufin cewa idan har kai ba wato ba za ka taɓa samun matsala a wato sana'an naka ba.
Sosai.
Kowane sana'a akwai lokacin da dole za a samu wato za ka fuskanci wato matsala idan ka faɗi ko kuma ka samu riba.
Haka.
To ya kamata masu kallon mu waɗanda suke wato sha'awan wato ko ma sana'a su ɗauki wannan. To shin wannan sana'an kin taɓa wato fuskantar matsala da wato kwastomin ki mai miki wato masu miki ciniki?
Eh to, kowace sana'a ana da matsaloli daman da zaka fuskanta gurin mutane, musamman waɗanda za su ce za su biya ka kuɗi daga baya bayan ka gama aiki, kuma sai ka gama sai ya zo ko dai ba su da kuɗin da za su biya ka, ko kuma su ta maka wasa da hankali har sai ka gaji, watakila ka sayar da abin, watakila kuma ka canza wani. So matsalan kenan gaskiya.
To ya kike ƙoƙarin magance wannan matsalar da ke fuskanta da kwastomominki?
To a yanzu dai zan ce yadda nake magance wannan shine duk wanda ya zo yana son fenti a gurina, zan ce sai ya biya gaba ɗaya kuɗi. Idan na gama sai in bashi, shikenan. So in saboda a ce maybe aka biya rabi, wasu ma za su biya rabi, amma kuma rabin da za su biya gwanda su ban maka ma abin. So yawanci zaki ga an fara biya, in kai ka gama aiki mutum kuma ya zo ya ƙyale ka da aiki ko kuma ya ƙi biyan ka. So abin da nake yanzu, gaba ɗaya kuɗi mutum zai bani, in na gama sai in tura mishi aikin shi, shikenan.
To a wannan duniyan, ko kuma ce a wannan zamanin da yawanci ake fuskantar matsala tsakanin wato masu sai da abu da kuma masu musu ciniki. Yawancin wato masu siyan abu suna ganin cewa wato mai sai da abu za ta iya cutansu, ko kuma mai sai da abu zai iya cutansu. Haka zalika kuma masu sai da abu ke ganin cewa idan har kuka sake jiki kuka bawa wannan zai iya cutar ku.
Haka. Haka. Haka.
To a wannan wato marar ta yaya za kike ganin cewa hakan zai yiwu?
To haka zai, saboda kai ka zo shafi na, ka ga abin da nake, ka ga wa'inda na nuna maka cewa na kai musu ga, kin gane? So mutane sun san ka da wannan sana'a, saboda haka akwai level of trust ɗin da ya kawo kama guri na ka ce za ka siya, kin gane? Amma ni ban san ka ba, ban san daga ina ka fito ba. Ni za ka iya zuwa ka riƙe ni saboda me? Ka san ni, an san ni, ka san ni kuma. So in ka zo ka riƙe ni, kowa zai a to tunda kaza ne ba zan siya daga gurina ba, zai jeopardizing ni nawa business din. To ai ba zan bar haka ya faru ba. Amma kai da ban san ka ba, ban san daga ina kake ba, kawai ka zo ka ce kana son ka siya abu a gurina, kuma ban san ko zaka bani kuɗi ba, ban san ko ba zaka bani ba. So ina ganin cewa in dai ka ga mutum yana sayar da abu kuma ka san an san shi da sayar da abun nan, kai ne ya zama ya kamata kai proving din trust din, ba wai shi wanda ka zo siya a gurin shi ba. So shi ne.
Tabbas. To za mu kuma ga ɓangaren shafukan yanar gizo. To shin kina amfani da shafukan yanar gizo?
Sosai, ina amfani da su.
To za mu su ki dan faɗa mana wasu daga cikin wato muhimmancinsa da ke ganin cewa yake da shi a gare ki, musamman ma ke da ke da wato sana'a.
To a ni dai shafin da na fi amfani da shi yanzu shine TikTok. Kuma abin da yasa na fi amfani da shi shine saboda ina yada karatun addini sosai, Ina yada kuma wannan sana'ar tawa da nake yi ina sawa. Sai kuma Instagram, shi ma ina amfani da shi sosai wurin yada sana'ata. Ina jin shine ma nake da shafi wanda takamaimai na sana'ar tawa ne. Ba wai ina da sauran shafukan wanda wasu abubuwan ne daban nake yi da su, amma kuma ina da shafi daban wanda kawai a sana'ar zane ne nake sassawa akai. So eh, ina amfani da shafuka da yawa na yanar gizo.
To, kamar yadda kika san, duk da wato amfani, wato muhimmancinsa da kuma amfanin da yake da shi ga rayuwar mutane, musamman ma wato masu sai da sayarwa irin wato ki a shafukan yanar gizo, akwai wato wasu illoli da yake da shi wadda mutane suke fuskanta, kuma musamman ma ko masu sai da sayarwa a shafukan yanar gizo, da masu siya da kuma masu saidawa, inda yawancin zaki ga su masu siyan kaya suna ganin cewa ku masu sayarwa kuna damfaran su, kuma kuna ganin cewa suna damfaran ku.
Haka.
Kuma akwai batun wato satan basira. Me za ki iya ce game da haka?
To, a farko dai idan mutum yana so ya je ya siya wani abu akan shafin yanar gizo, ya kamata ya yi hattara, saboda ba kowa ba ne da ka gani yake sayar da abu ya zama mutum ne wanda za a yarda da shi. Wasu za su buɗe shafuka ne domin kawai su damfari mutane, kuma za su samu followers da yawa, saboda followers ɗin yanzu har siyan su ma ana yi.
Tabbas.
So wani kuma abin da yake dubawa ya ga cewa shafi na gari ne, ko in ce legit, shine in ya ga mutum na da followers da yawa, sai ya tunanin kamar shine zai sa mutum bare damfare shi ba, amma ba shi ba ne. Ina jin one of the things da yake sa ka gane cewa mutum sana'ar shi ta gari ce shine in ka gan shi akan sana'ar shi. Nufi na ba wai kawai ka ga peji ana sayar da takalma, ana sayar da jakunkuna ba, baka san waye behind wannan pejin ba. So idan ka san waye mutum ma, wannan abu yana sa a yadda da juna tsakanin mai sayarwa da mai siye. Idan ka ga kamar yanzu ni mutum ya zo shafi na yana ganin ina sayar da zane, so a jikin shafi na zai ga na yi linkin ɗayan shafi na wanda ni ne kaina nake komai. So ka san cewa wannan eh mutum ne wanda ga sana'ar da ke yi, ba wai wata wani ne kawai da yake zuwa yana hiding behind page ba yana damfaran mutane. So ya kamata mutane su riƙa yin hattara da shafukan da za su riƙa zuwa suna sayar kaya a ciki. Kuma idan baka san mutum ba, ko kuma an aike ka ne gurin mutum, ka duba ko za ka ga mutum a jikin sana'an shi, ko ya ne, ko cikin a Instagram akwai wani wannan inda za ki ga tagged people. So in ka ga ana tagging mutum da yawa a cikin wannan in shi, ka san cewa legit ne. Amma in ka je ka ga ba komai a gurin, to akwai question mark.
To, kin yi magana, amma kuma duk da haka gaskiya ina ji a wannan zamanin hanyoyin da ake bi domin damfarar mutane gaskiya suna ƙara faɗaɗa.
Haka.
Ganin cewa za ki ga an ce a da farko wasu suna cewa idan har ka je ka ga reviews, wato martanin mutane game da abin da mutum ke saidawa, to tabbas wannan dai yana nufin cewa wannan mutumin dai ba dan damfara ba ne.
Haka.
Amma kuma a wannan lokacin za ka je ka ga wannan wato martanin mutane ana yabo, ana nuna cewa kaya na da inganci, amma duk da haka wato wannan wato pejin na masu damfarar mutane ne.
Haka ne.
Wadda haka a wannan zamanin zan ce ya kasance wato abu wanda yake ba mutane wahalan yadda da masu sai da sayarwa a shafukan yanar gizo.
Gaskiya.
Idan za ka siya abu, sai dai kawai ka siya, kuma ka sa a ranka cewa idan har baka san mutumin ba, ka sa a ranka cewa idan har ya zo to ya zo, idan har bai zo ba to bai zo ba.
Gaskiya.
Domin za ki ga mutane sun shiga pejin, sun zo sun yi commenting, sun faɗi abubuwan alkhairi, amma kai ka zo ka yi order, ka ba da kuɗi, baka ga komai ba.
Baka ga komai ba. So wani lokaci ina cewa akwai bad luck. Wasu kawai zaki ga ba wai wayan su ba ne, wallahi Allah ne ya sa jarabawa su ce sai an damfare su. Sai kiga dukkan mutum dole ya shiga cikin wannan hali na an damfare shi. Wani kuma wasu pejinan za ka ga wasu reviews din, shi kanshi mutumin ne zai ɗauka waya, ya ɗauka wata waya sai ya tura ma kanshi review, sai ya screenshot, sai ya ɗora a matsayin wani ne ya mishi review din, alhalin shi kanshi shine ya yi ma kanshi review. So za ka zo mutum ya ga cewa komai daidai, komai daidai, amma bai san cewa mutum shine yake da kanshi ba.
Tabbas.
Shi yasa abubuwa hanyoyi da yawa da suke sa.
Yawa sosai. Gashi ma wani hanya ma da ake bi na wato sai ki ga mutum ya tura maka da receipt cewa ya biya ka kuɗi, alhalin kuɗin bai shigo ba, bai tura ba.
Ah, Ni ma yaushe ne nake kallon wani bidiyo ana cewa akwai wani sabon bankin da ake amfani da shi na damfarar mutane. Za ka ga ma alert ɗin wannan ba har a cikin wayanka zai shiga, amma kuma ba kuɗi. Da suke yi, ban san ina suke zuwa suna samun wannan app ɗin ba. Sai ka ga an yi transaction, kai ka ga alert ya shigo maka, amma kuma after a while ya ɓace.
Kuɗin zai shiga cikin akwai account.
Shi wanda ya turo maka Yana da receipt zai tura maka. Kai din ma zaka ga alert a message ya shigo maka, kin gane? Amma kuma kuɗi after a while ya wuce. To abin da ake cewa a yi a wannan situation is ka je ka riƙa amfani da bankin, app ɗin bankin ka. Zan ka akwai app ɗin banki, in ka duba cewa kuɗi bai shigo ba ta app ɗin bankin, to that means an maka amfani da shi ne, an maka amfani da wancan hanyar, ɓoyayyar hanyar kenan. In kuma kawai ka duba message zaka gani, amma in ka duba ko email ɗinka ko kuma bank ɗin app bank ɗinka, zaka ga cewa kuɗin nan bai shigo ba.
To Allah ya kare mu. Gaskiya abubuwa yanzu sai ƙara ƙaruwa suke, muna kuma fatan cewa a samu
Sai dai kawai kuma hada addu'a, ta addu'a.
Sai da addu'a. To a wato fannin wato zanen ki, ta wani hanya nake bi domin ƙara samun wato basira na yadda zaki zanen ki?
To gaskiya ina ƙara kallon wa'inda na san sun fi ni iyawa sosai, in kalli abin da suke yi, kuma su ma akwai stages ɗin da suke kamar ni, da lokacin kamar ni suke, ba su kai inda suka kai ba, sai in ga to menene suka ƙara ya ƙara mai da su haka, menene suka ƙara, menene suka ƙara. To ni ma sai in riƙa improving kaina da ganin yadda suka improving kansu. So gaskiya abin da yake taimako na kenan in ƙara improving kaina, kallon wa'inda suka fi ni iyawa, in ga yadda suke yi, ni ma in kwaikwayi wannan hanya.
To kamar da kika sani, akwai wato zane daban-daban iri-iri. A naki farin ya kike ƙara samun wato kike tunani game da irin zanen da zaki da kuma yadda zaki ƙayatar da shi?
To ni yanzu zan ce yawanci mutanen da suke zuwa suna cewa sa su siya zane daga gurina, suna zuwa da nasu wannan din. Wani zai zo ya ce ga irin wanda nake so. So duk wanda ya ce min ga irin wanda nake so, to is either zai baka specific abin da yake so na musamman, ga irin wanda nake so, ko kuma ya ce kawai ki yi abu daga basiranki wanda kika ga zai gace, ko dai ya ce zane na maybe ayoyi, ko kuma ya ce zane na zamani, ko kuma ya ce yana son lambu, ko kuma ya ce yana son, to duk abin da mutum ya zo ya ce min yana so, sai in je in yi bincike akan abin da zan mishi wanda yake da kyau sosai a wannan fannin da ya ce yana so. So idan na yi haka, sai ki ga a hankali ina karuwa a ta wannan fannin. To kuma da yake akwai mutane daban-daban wanda za su zo maka, sai ka to kowane fanni ma kana dan ƙara sanin abin da za ka yi akai.
To a matsayinki na matashiya kuma mai zane, wani irin ku zaki mana bayani game da wato ire-iren zanen da kike yi?
Eh, to ina yin calligraphy. Calligraphy bai ma daɗe da na fara shi ba, amma shi ma da ban tunanin cewa na iya shi haka sosai ba. To shi ma yanzu ina yin calligraphy, kuma ina yin zanen abstract. Abinda ake kira abstract shine wanda zaki ga shi dai babu takamaimai abin da aka zana, amma kuma yayi kyau. Amma kuma wataƙila ke ce zaki ba abin meaning da kanki, amma zaki ga dai an yi zane haka haka dai, amma kuma yayi kyau. To wannan shi ake kira abstract painting. To ina yin shi sosai, kuma ina zana the most recent painting da na Ka'aba ne. To ina zana irin buildings haka sosai.
Gine-gine.
Eh, gine-gine. Ina zana gine-gine, kuma ina zana yawanci nature, kamar su lambu, ruwa, rain, kamar su rocks haka.
Duwatsu.
Duwatsu ina zana su ma wa'annan. Sai kuma calligraphy inda na ce miki. So ina jin su ne main dai abubuwan da nake zanawa yanzu.
Amma kuma a cikin waɗannan abubuwan da kika lissafa, wanne ne kika fi son yi, wadda ko yau aka ce miki ki ko yanzu a ce ki yi, za ki iya yi?
Gaskiya ina tunanin duka dai zan iya, dukka wanda na faɗa duka. In dai yanzu aka ce in zo in yi duk wanda nake so, to sai dai in tambayi mutum, kai wane kake so in yi? Saboda na san insha Allahu na iya dukansu dukansu, kuma ina son su.
Akalla kwana nawa ke ɗaukan ki wato yi zane?
Zane guda ɗaya, gaskiya it depends. Ake ga wani lokaci mutum zanen da yake so ƙato ne sosai, yana da girma, maybe inda za a sa shi yana da girma sosai, to shine zai ɗauke ni ɗan lokaci, 'cause in na ce zan yi rushing ɗin shi, ba zai kyan da nake so ba. Kuma quality over quantity ake cewa, ya fi ka samu Inganci ya fi Yawa.
inganci. abu mai yawa.
So in na ɗauka lokaci na yi abu, sai ki ga yayi kyau sosai akan a ce kawai in yi shi yan yawa. So akalla yana ɗauka na kwana 4, kwana 5 in yi fenti wanda idan yake da girma mai kyau haka. Amma in ƙarami ne, watakila kwana 2, kwana 3 ma ya isa. Saboda yawanci wanda suke zuwa su siya abu gurina, zan ce musu within one week zan musu delivering abin su, except in suna da order da ya wuce guda ɗaya ne. Wasu za su zo order guda biyar suke so, wasu guda huɗu suke so. So sai in ce musu to, Zan ba su maybe sati 2, maybe sati 1, amma yawanci gaskiya baya wuce haka.
To, masha Allah, a daidai lokacin za mu ɗan je hutun rabin lokaci. To, masu kallon mu, da fatan da kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ne mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗan Tsoho. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗan Tsoho. Barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To, a baya da ki magana wato kasuwancin yanar gizo, shin akwai abin da zaki iya kara game da wato yanayin kasuwanci a shafukan yanar gizo, ganin cewa yanzu kusan wato kowane sana'a ma ya koma shafukan yanar gizo, da masu shago da ba su da shi, duk sana'a da ya koma shafukan yanar gizo?
Haka. To, na farko dai, kamar yadda kika bayani, yanzu sana'a a yanar gizo ya zama abin da kamar dole ne ma, in dai kana da sana'a kana son ka tallata ta, sai ka yi a yanar gizo. To, akwai mutane da yawa da ba su san hanyoyin da ya kamata su bi ba domin su tallata hajarsu a yanar gizo. Akwai hanyoyi da yawa da wasu suke bi wanda zaki ga ya kashe musu business a lokaci kankani, inda business ɗin yana da potential inda zai kai abin da ba haka ba. So a zance na farko shine yanayin yadda mutane suke tallata abu. Yanzu an tashi daga zamanin da kawai za a sa pictures na abubuwa, kamar hotuna, kawai ka sa ka ce ina sai da kaza, shikenan sai mutane su zo su siya. Da ne ake wannan. Yanzu mutum yadda zai san cewa abinka yana da inganci sosai shine ka yi bidiyon shi, maybe ka yi bidiyon shi ana amfani da shi, ko kuma ka yi bidiyon shi kai kana amfani da shi, ko kuma ka yi bidiyon shi wasu suna amfani da shi da suka siya daga gurinka. Shine hanya mafi inganci a yanzu dai da za ka yi sana'an ka yi wannan. Kuma akwai abin da zaki ga mutane suna yi na in suka zo suka sa, za ki ga an je an samu studio, an ɗauka hoto mai kyau na product, an ɗauka kaza, an ɗauka kaza, kawai an ɗora an bashi. Mutum ya kashe kuɗi da yawa ya yi wannan, amma kuma babu customers.
Kwarai da gaske.
Sai mutum ya riƙa tunanin, to me yasa ba a zo a siya, kuma na san na ɗaukar wannan ɗin shi. Da akwai abin da ake kira social media marketing strategy. To, strategy ɗin nan na da shine ka je ka samu ka ɗauka hoto mai kyau, ka ɗora a Instagram, ka ɗora a Facebook, ka ɗora a su wannan hanyoyin sadarwa.
Yanar gizo dai.
Eh, in ka ɗora, mutane za su ga saboda kyan hoton nan.
Tabbas, za a da an fi sanin wato kyan hoto shi ke jan wato kwastomomi.
Yawa, yanzu ko in zan zo in yi tallata haja na, storytelling, labari akan abin shine ya fi jawo hankalin mutane don su zo su siye shi. Kamar yanzu ina da littafi, ina so in siyar da littafin nan, sai na zo na ɗauka hoton littafin nan, na ɗauka hoton shi sama da gaba da baya da yayi da yayi, na ɗora, sai in ce wannan littafin zai amfani ki da kaza, zai amfani ki da kaza, zai amfani ki da, ki zo ki siya. Kawai na bar shi haka. Sai kuma na biyu in ce miki, tun lokacin da ina karama ina yawan tunanin cewa in rubuta littafi akan kaza. To, da na girma sai na fara tunani, sai na fara bincike akan yadda zan yi rubuta littafin nan. Da na rubuta littafin nan shine sai last year sai na haɗa littafin nan, sai nake tunanin in na sa shi a gaba mutane za su amfana da shi a hanyar kaza da a hanyar kaza da a hanyar kaza. To, kin ga wannan method din zai sa kai ina so in san menene ya jata ta rubuta, kuma menene menene a cikin wannan littafin akan kawai hotunan da kaza da kaza.
a cikin wannan
To, haka ba littafi kaɗai ba, duk wani product ɗin da mutum yake da shi kuma yana son ya watsa a yanar gizo, kamar takalmi, kamar wani abu, wannan hotunan kawai da mutum zai dora ba shi zai sa mutum ya zo ya siya ba, saboda mutane za su iya ɗaukar hoto daga ko ina. Ma ko yanzu takalmi kaɗai kake siyarwa, ka zo ka ce ka siya takalmin nan yana da kyau, color kaza, color kaza, color kaza, ba lalle mutum ya so ba. Amma in mutum ya zo ya ce miki, jiya ina tafiya da wani takalmi, na ji ya wani mammatse min kafa, ya min kaza kaza, amma sai na je na siya takalmi daga gurin wance, da na siya wannan takalmin kalle yadda na ji kafata ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. Ke immediately lokacin zaki ga cewa ya kamata in je in siya wannan takalmin. So storytelling abu ne mai muhimmanci a kasuwanci, especially a kasuwanci na yanar gizo. Yanzu mutane kawai sun fi son su ga sun san abin da za su siya akan kawai wai su ga hoton shi kadai ko wannan kadai. So ina jin wannan ma shi ma yana taimakawa wajen Samu yadda za a yi.
To, a ɓangaren wato sana'ar naku, shin wani kuskure ke ganin cewa masu harkar zane a wannan zamanin suke tafkawa?
Gaskiya kuskure shine mutum ya fara ba tare da ya san me yake yi ba. Ba wai zai zama maybe ka san me kake yi a fannin zanen, amma baka san yadda zaka tallata shi ba. So idan mutum ya fara zane, ya riƙa zuwa, kai ba ma zane ba, duk wata sana'a da mutum yake yi, idan yana so ya samu abin da yake so a wannan sana'ar a fannin yadawa a yanar gizo, shine ka je ka kalla wanda suka fi ka iyawa sosai, wa'inda maybe suna da followers da yawa kuma an san su da shi sosai. Ka kalli wane mataki suka ɗauka domin su kai inda suka kai. Kai ma sai ka riƙa a hankali bin wa'innan matakan. Ai su ma daga wani lokaci suka fara. Ba wai kawai sun tashi sun ga kansu ba ne suna wannan abubuwa. Saboda haka kai ma in ka bi yadda suka bi, za ka kai inda kake so ka kai. Amma wai ka fara kai ido zero rufe kawai, kana tunanin watakila kai za ka yi na naka hanyar, to gaskiya ba za ka yi nasara a wannan din ba. So wa'inda za su fara zane, gani nake gwanda su duba wa'inda suka fi su iyawa a harkansu, su samu suna da role model, mai ake kiran gwani, da zama suna da gwanin da suke kwaikwayo da shi sosai. Idan suka samu wannan, za ki ga duk abin da wannan mutumin ya yi ko kuma wannan matar ta yi, za su bi. Kuma za ki ga yadda wannan ma ita ma ta samu nasara, kai ma za ka samu nasara da bin abin da suke yi.
To, a naki ɓangaren, wace ce ko kuma wane ne gwaninki a harkar zane, kuma da dalilin da ya sa kika zaɓe su a matsayin gwanayenki?
Na farko dai akwai wanda internationally ne suke zane. To gaskiya zan ce akwai wani Michael, shi mai zane ne wanda yake, ina jin yana UK ne yake zane. So irin tun lokacin da ban kai haka ba, ina bibiyan shi yadda ya zama tun kafin ba shi da komai, yana cikin studio ƙarami da waye waye, har ya zama yanzu yana one of the most successful, wani wanda ya fi shahara a fannin shi a wannan. To na ga yanayin yadda yake yi da yanayin abubuwan da ya yi, to gaskiya yana bani kwarin gwiwan da ni ma watakila kila wata rana zan kai shi.
Wannan
To a Najeriya kuma akwai Maryam mai gida Mari Mimi, ta ɗaya daga cikin wacce I'm looking up ta sosai, ina ganin ta a matsayin gwanata ta harkar zane, saboda she's really good gaskiya a abin da take, ta iya sosai. Kuma yanayin abubuwan ta ma yawanci yanayin nima da abin da nake yi kenan. Saboda haka ina bibiyan ta in ga okay, menene take yi da menene suke amfani da abubuwa da yawa dai. To kallonta yana sa nima in yi tunanin cewa in kuma shi ma she's very young, to kallonta yana sa nima in ji cewa gaskiya zan iya kai inda ta kai a yanayin yadda nake yi.
To, kina ganin cewa a wannan harkar taku akwai wani hanya da ake bi domin ganin cewa an taimakawa waɗanda suke ƙasa kuma suke wato sha'awan wannan sana'a?
To gaskiya dai akwai wannan, akwai nuna ma mutane cewa su ma za su iya. Wasu da yawa suna ganin zane kamar abu ne da kai sai mai baiwa, ba zan iya ba, wannan ma ba zai iya ba. To amma abin shine ni na zauna da mutanen da suna tunanin kamar ba za su iya kwata-kwata ba, amma sun zo daga baya sun iya. Akwai siblings ina, kannena, wanda wasu za su daga gani na ina yi, sai zama su ma suna da sha'awar shi su dan ɗauka brush su ce ba za su yi hauka haukan su. A hankali za ki ga su ma din da suke tunanin kamar ba za su iya ba, za su iya. So nuna ma mutane cewa su ma za su iya, ina jin abu ne da zai ƙarfafa ma mutane da yawa gwiwa na shiga sana'ar nan ta zane. Idan ka je ka kalla YouTube videos da yawa na zane, ka je ka duba beginners wanda na farawa ne, ko me kake so ka fara, maybe kana so ka fara zanen lambu, ka je ka duba for beginners a YouTube, za ka gani step by step za a nuna maka a hankali, ka ɗauka kaza, ka sa kaza, ka ɗauka kaza. Za ki ga idan kai ma ka bi wa'innan hanyoyin, za ka ga wallahi ka iya. Ni ma kaina ina jin one of the things da one video da ya sa na san cewa zan yi abin da yake, kamar yadda nake miki bayani da zane ne na gani mai wahala, na ce ni kuma yau sai na yi shi.
Sai kin gwada.
Sai na zauna na gwada shi step by step, duk abin da mutumin na ya ma sai na yi, duk abin da ya sai na yi. Daga ƙarshe sai na ga ya min kyau sosai. Ni ma kaina wanda ya yi, sai na tunanin kai, gaskiya ni ma ya kamata a ce in shiga harkar sosai, a dama da ni gaskiya.
shiga dama
So zan ce nuna ma mutane cewa su ma za su iya wani abu ne da zai ƙarfafa ma mutane gwiwa sosai na shiga harkan sana'an wannan, na shiga sana'an fenti.
To.
To, wani irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi kika samu sanadiyan wannan harkar taki?
To, gaskiya alhamdulillah zan ce, saboda ba ya daɗe sosai ne na fara ba, bai fi shekara guda 2 da ɗan ƙari ba da na fara. Amma ina jin a matsayin mutum na mai zane, one of the abu da zai kira cewa yana da success is in ya fara fitar da zanen shi waje.
Tabbas.
To ni kuma a yanzu ina ji na riga na fitar da zane na ƙasashe wajen guda biyar da zan ce.
Masha Allah.
So zan ce alhamdulillah, gaskiya a wannan fannin ni dai zan kira shi ci gaba ne a gurina. So da ina jin shine one of the biggest ci gaban da na samu. Sai kuma mutanen da aka san su sosai su zo su siya fentin ka, ina jin shi ma wannan ci gaba ne.
Ci gaba ne.
To ina jin na samu mutum ɗaya, mutum biyu wanda suka zo suka siya, wanda na ji daɗi da hakan, kuma ya sa min yaƙinin cewa insha Allahu nan gaba ni ma zan zama wata abu sosai a ɓangaren zane.
Masha Allah. Tabbas muna miki fatan alkhairi.
Na gode.
To, ya kike ganin wannan sana'an naki nan da wasu shekaru?
To, gaskiya insha Allahu ina ganin cewa zai zama abu ne da ni ma zan amfani da shi, kuma duk wanda ya san ni ma alfahari da cewa ya san ni a wannan sana'a, saboda ina ganin a yanayin yadda nake girma a yanzu a wannan sana'an, gani nake a shekaru kaɗan, ko in ce lokaci kaɗan, zan zama abu wanda zan yi alfahari da a ce a wannan lokacin na samu kaza a wannan harkar. So ina jin ina kallon sana'ata a cewa za ta yi girma sosai a cikin ƙananan shekaru, A ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Ƙanƙanin lokaci. Aƙalla zane guda nawa kika yi daga farawanki zuwa yanzu?
To, daga farawa na, wa'inda na siyar ina jin za su kai 55 wa'inda na siyar, amma wa'inda na yi kawai generally gaskiya su kai su 80 ko 90 haka, wanda kawai na yi na aji ko kuma haka, amma wa'inda na siyar sun kai su 55.
To, a cikin wa'annan zanen da kika yi gaba ki ɗaya, wanne ne ya fi burge ki?
Akwai wanda yanzu dai da ina da wanda ya fi burge ni, yanzu ma kuma ina da wanda ya fi burge ni.
To,
A da ɗin wannan dai da na faɗa miki, wanda na bi diddiki, wanda mutumin yana yi, ni ma ina yi, yana yi, ina kwaikwayonsa. To wannan shine, saboda shine na farko wanda na ga na yi kuma na ga yayi kyau, na ce kai, ina son shi sosai. Kuma ko da na fara siyarwa ina jin shine wanda har yanzu ana yawan zuwa a siya irin shi. To lambu ne dai haka na snow haka, irin da safe haka da ɗan snow da to shi ne dai ina jin zan ce a lokacin shi ne wanda na fi so. Amma a yanzu wanda na yi last, wanda na yi na Ka'aba, shi ne na fi so sosai, saboda ya min kyau matuƙa sosai. Gaskiya ina jin shi ne na fi alfahari da shi a cikin duka zane na wanda na yi.
To, a cikin wato duka zanen, wanne ne ya fi baki wahalan yi?
To, wanda ya fi bani wahala gaskiya, to ba zan ce akwai su sosai ba, amma akwai wanda ne wanda dole sai da na goge, na sake yi, na ƙara, saboda a kaina akwai abin da nake so ya kasance, amma kuma na ga ina yi ba na samu.
Ba kya samun shi.
Kuma akwai wani abu kamar wanda nace miki, zanen da zaka yi abstract, wanda zaka yi ba lallai yana da yadda zaka bi ka yi shi ba, amma zaka yi ne don ya yi kyau. So in ka ce a ranka ga abin da kake so ya fito, sai kuma kai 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 kaga yaƙi yake ga abin yana ci maka tuwo a ƙwarya. So ina jin akwai wani abstract da na taɓa yi wanda sai da na goge, na ƙara yin shi, na ƙara gogewa, na ƙara yin shi, amma daga baya kuma da na gano cewa mistake ɗin da na yi da bai fito yadda nake so ba, sai ya zama yanzu zan iya yin shi ba tare da na sha wahala ba. To ina jin shi ne zanen da ya bani wahala sosai.
To, me yafi burge ki da wannan sana'an a gabaki ɗaya?
To ni abin da ya fi burge ni da shi shine kana so kana yi kuma kana samun kuɗi da shi. Ba abin da ya fi haka jin daɗi, ka yi abin da kake so kuma a biya ka saboda shi. So gaskiya zane wani abu ne da kawai haka ne ina matuƙar son in yi shi, haka nan ma ina matuƙar son in yi shi, saboda yana ɗauke min hankali game da abubuwa da yawa wanda maybe wani damuwa ne ko wani abu, sai kika ina zauna ina zane, hankali na kwance, ina yi sosai. So ganin cewa ina yin abin da nake so kuma ina samun kuɗi through abin da nake so, so gaskiya ina jin shine abin da na fi so a game da gaba ɗaya harkar ma ta zane.
To, me yafi baki wahala da shi wannan sana'an zana?
Gaskiya to yanzu zan yi negating abin da na faɗa, saboda abin da ya fi bani wahala shine idan kana da orders da yawa, kuma zane wani abu ne da yake ɗaukar lokacinka kuma yake ɗaukar energy ɗinka gaba ɗaya, ƙarfinka.
To idan ina da orders da yawa, na ga cewa kai, gashi dai na siyo duk abubuwan da zan zana a kai, amma ya cikin na ma kasa tashi in yi saboda na san yana da yawa. To kafin in tashi in yi, sai in ga in nayi wannan dole in yi wannan, kuma ba na son a ce in yi in ja lokacin da mutum yake son abu. Watakila buƙatar su, especially yanzu mutane da yawa wanda suke zuwa suna siyan zane daga guri na, kamar wanda za su yi aure ne, suna so su sa a sababbin gidajensu. To sai ki ga kai in ka ce ka ja musu lokaci, watakila takaitaccen lokaci ne da su. To ganin cewa sai ka yi akan lokaci kuma suna da yawa, to shine zai sa ka ɗan ji kasala na tashi da yi, ko kuma in kai kuma ka ji duk ka gaji. To wannan ne ina jin shine kaɗai abin da zan ci ba na san daga sana'ar, amma komai dai gaskiya alhamdulillah a sana'ar.
To idan aka tambaye ki a naki fahimtar menene zane, me za ki iya ce game da haka?
Zane dai wani abu ne da mutum ba zai iya ba da amsa ɗaya akan ingancin shi ba ko kuma akan menene shi. Zane abu ne da gaskiya yake sa yana ƙayata guri. Kamar idan cikin gida ne, zaki ga gida yayi empty, amma ana sa mishi zane ɗaya biyu, sai ki ga yayi wani kyau, yayi kama da na yan gayu. So that's one of the things na zane. Zane kuma wani abu ne na isar da sako. Ya ki ga mutum maybe yana so ya isar da wani sako, amma bai san ta ya zai isar da shi ba. Maybe in ya zauna ya zana exactly abin da yake tunani, sai ki ga ba sai ya wahala ba ya ga. To shine na biyu. Na uku kuma zane ne wani abu ne na abin da za a ce expressing somebody's self. Ban san yadda zan kira shi da Hausa ba.
Da ka bayyana abin da ke
Ka bayyana abin da kake ji da shi through zane. Tun ga kamar wannan abstract ɗin da na ce miki, wanda ba lallai ya zama yana da babu fuska ko Kuma hoto.
babu fuska ko kuma hoto.
To wannan gaskiya abu ne yawanci da masu zane da yawa suke using din shi domin su yi expressing kansu, domin su bayyana me suke abin da suke ji.
abin da suke ji.
So watakila ya ga akwai abin da ake kira happy painting. Wannan shine na jin daɗi. Za ki ga kalolin shi daban. Akwai kaloli na jin daɗi, za ki ga su yellow, su orange, su waye, duk na jin daɗi ne. To za ki ga yanayin da za a sarrafa su, ke kanki kina kallon hoton za ki ga kai, wannan abu yana nuna miki kamar na jin daɗi ne. Akwai kuma su dark, wannan wanda za ki ga baki, dark brown kaza, in kika kalle sai ki ce kai, wannan ani za ki ga baki wani feeling, wani energy na kaman sadness ko rashin jin daɗi ko wani abu. To haka wannan ƙarfin na cewa za ka iya bayyana wani abu wanda kawai mutum yana kallo ya san cewa wannan ana nufin jin daɗi, amma ba lalle akwai wani zane a jiki ba, amma kai ka san cewa wannan hoton yana baka jin daɗi, ko kuma wannan ka gan shi ka ga wannan yana baka rashin haka, ko kuma wani ya sa kai ta tunani wannan menene kaza kaza. To gaskiya haka shi ma akwai expressing self. So ina jin wannan shine abu da zan ce shine zane. Zane a guri na shine abin da zai sa ka ji daɗin kanka kuma ka expressing kanka in a way that wasu za su gane ka through abin da ka zana.
Tabbas.
Shine.
To a nawa ɓangaren, idan na ga wannan zane sai ce, ah, to menene ke burge mutane da wannan zanen? Babu hoto, babu dan zane, babu komai, komai amfanin shi.
Kawai
To ba na ma gane shi. To a baki ki ma yanzu nake ji cewa akwai kalolin da idan aka yi amfani da shi zaka iya wato fassara shi kuma ka gane cewa kalan nan na nufin kaza ne, wannan kalan na nufin kaza.
Zaka iya fahimta.
Wannan sun ce to menene wannan ke nufi? Amma waɗanda suka san wato harkar zane sai ka suna farin ciki, suna ci kai wannan yayi kyau, wanda yayi wannan yayi ƙoƙari. Nace to ya ake gane wannan abun? Allahu a'lam.
Wallahi to zaki ga kuma akwai wasu masu zane wanda su fanni ɗaya za su ɗauka na zane su ta yi shi. To watakila suna da wani connection, suna da wani wannan ɗin da yake Alaƙa da shi.
Alaƙa.
Watakila abin da suke ji in suka yi shi, shi kuma da yanayin iyawarsu shine za ki ga sun ɗauka wani. Kuma maybe mutanen da suke siya a gurin su sun gane, saboda ba kowane yake gane. Kamar yadda ke da kika ce kina ganin abu kike cewa wannan me zan so a cikin wannan, wasu kuma za su gani su ce kai, gaskiya wannan yake. To akwai wa'inda za ki ga mind ɗinsu is open na gane arts, na gane zane. Za ga suna kallon zane, za su tsaya kawai suna ta kallon shi. Watakila ke in kika zo kawai kallo ɗaya za ki mishi ki wuce, eh, yayi kyau, yayi kyau, shikenan. Wasu kuma in suka zo za su tsaya, kai, wannan mutumin yayi ƙoƙari. To kuma sai ki ce, to me kika ne a jikin wannan yake ta ƙoƙari? To gaskiya haka ne, akwai wanda suke gane zane su sa, akwai wanda kuma wanda ba lallai ba. So sai sa kiga kowa akwai fannin zanen da ya ɗauka ya riƙe, yake ganin cewa wannan zai fi sa ya gane, ya ganar da mutane abin da abin da yake so Ya fahimtar da su through wannan zanen da ya yi.
yake so fahimtar da su.
To, wani hanya ke bi domin ganin cewa kin bambanta naki harkar zanen da sauran masu zane?
To, gaskiya a yanzu dai zan ce kawai abin da nake yi shine in san cewa na yi nawa ya yi kyau sosai. Dan duk wanda ya zo yana son siya abu a gurinka, in ya ga cewa yana da kyau, to zai siya a gurinka. To yanzu dai gaskiya ban fito da hanyar da zan ce wai na bambanta sosai sosai, wai na ce okay, nawa ga signature din shi ba.
Tabbas.
Amma dai ina yi iya gwargwado na. In mutum ya ce in mishi abu, iya gwargwado na zan yi wanda zai gani kuma zai burge shi kuma har zai so ya dawo. So ina jin wannan ma abu ne wanda zai sa na kaje nan gaba, ka je gaba.
Tabbas.
Saboda in kana yin ma mutane aikin da suke ganin cewa yayi kyau, za su dawo gurinka ko kuma za su ce ma wasu su zo gurinka. To a yanzu dai abin da nake yi kenan domin in kayatar da zane na.
To, idan muka la'akari da shafukan ki na yanar gizo, kina yawan amfani da shafin ki wajen ganin cewa kin faɗakar da mutane game da wato lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma abin da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum.
Haka ne.
Ko me yasa kike yin hakan?
To, na farko dai na karanci lafiyar ƙwaƙwalwa, wato psychology kenan. Na karanci yanayin halayyar dan adam ake ce mishi da Hausa. So na karance sai na tunani, sai tun ma kafin in karance shi, ni mutum ce wadda nake so in gane menene mutane suke going through kuma ya zan taimaka ma mutum domin ya fita matsalolin da zai fita da shi. To shi yasa ya zama a shafuka na, tun kafin ma in fara yin karatun da na yi, na zo ina yawan yadawa, saboda akwai abubuwa, matsaloli na ƙwaƙwalwa da yawa da mutane suke da shi wanda ba ma su san suna da shi ba. Wasu kawai suna yawo ne suna cewa, in ma aka ce ma mutum ina tunanin kana da kaza, sai ce ni dama haka nake, kamar cewa hakan da kake ba matsala ba ne. Kin gane? So sai shi yasa nake so in ganar da mutane cewa akwai kaza, akwai kaza, ga yanayin magance kaza, ga yanayin magance kaza. To ina tunanin cewa lafiyar ƙwaƙwalwa abu ne wanda yanzu a arewacin Najeriya, abu ne wanda ba ma a arewacin Najeriya kaɗai ba, Afirka ma gaba ɗaya, ba abu ne wanda aka ba mahimmancin da ya kamata a bashi ba.
Sosai.
To shi yasa nake ganin idan maybe ni dama aka ce in kana so ka gyara, ka fara da gida. Shi yasa in ka fara maybe daga kai, ka fara nuna ma mutane cewa ga abin da ya kamata su yi a domin su taimaka ma lafiyar kwakwalwarsu na su kansu, zai fara zama ka fara yin canji, ƙanana ƙananan canji, kuma da ƙananan canjin nan baka san mutane nawa za su ga bidiyon ka su ma su ƙaru da shi ba, kuma har ma su zo su ce dan Allah suna neman shawarwari daga gurinka na kaza na kaza na kaza. So zai ga kuma a hankali haka za a dan samu canji a da iya naka gurin ne kana iya naka dan wannan din. To ina ji abin da yasa na fara yada ilimin lafiyar ƙwaƙwalwa kenan akan shafuka na.
Shin kina ganin hakan ya karɓu?
Gaskiya ina ganin ya karɓi sosai, saboda ina jin yanzu ne ma da na karkata ta hanyar, let's say yanzu da nake yin Islamic therapy more than har yadda nake yin psychology da sosai. Yanzu dai duk wanda ya zo guri na zan mishi bayani a ga lafiyar kwakwalwarka, ga abin da yake damun ka, a likitance ga abin da ya kamata ka yi, kuma a addini ga abin da ya kamata ka yi. To a yanzu ma da na fi karkata abin zuwa ga addini shine zan ce na fi karkata ta gurin addini, amma gaskiya zan ce ya karɓi sosai, saboda na yanzu har ina aiki da International Mental Health Organizations wanda sun bani international license na kaina na wanda zan iya ba da wannan, wanda zan iya ba da shawara. So zan ce damin ya karɓi kenan, tunda har za ka samu recognition ba na Najeriya kaɗai ba, har da ƙetare za ka samu wannan, an san kana yi kuma an san abin da kake yi ya karɓu, kuma har an baka wannan shaidar na cewa za ka iya ba wasu. To ina jin shine zan ce ya karɓu sosai. Kuma har yanzu akwai mutane da yawa wanda za su zo gurin su ce okay, shawara nake nema akan business, shawara nake nema akan lafiyar ƙwaƙwalwa, shawara nake nema gidana kaza, gidana kaza, matata kaza, mijina kaza, kin gane? So ina tunanin gaskiya ya karɓu sosai a gurin mutane.
To, baya ga zanen da kuma wannan harkar taki na tabbatar da cewa kin wayar da kan mutane ta hanyar ba su shawara, shin akwai wani abu da kike yi?
Ito akwai abin da nake wanda ina jin shine abin da na fi yi akan komai, shine yada ilimin addini sosai. Saboda gani nake yanzu mu especially yada ilimin addinin, especially ma matasa, kuma sunan shirin mu Zauren Matasa. To gani nake cewa idan matasa suka san addini yadda ya kamata, ba yadda yanzu ake yin komai kasafai ba. Yanzu za ki ga akwai malamanmu wanda suke mana wa'azi, amma kin ga matashi baya son a mishi wa'azi. Da gaske ya fi son ya ga daidai da shi yana mishi magana, yana mishi maganan experiences ɗin da ya samu, experience ɗin da ya sani. Kamar yanzu in nace okay, na je kaza ya faru da ni, ina tunanin cewa kaza, sai ki ga mutane ina tunanin cewa gaskiya idan kai kaza Allah zai maka kaza, Allah zai maka kaza.
To ni labari nake badawa, ko mutum turu labari ne zai ga kaman ni ma ya kamata in yi kaza. Amma kin ga in malamanmu da muka sani suka zauna suna mana wannan wa'azi, sai a ce kai, wannan malamin wa'azi yake yi wannan kaza. So shi yasa nake ganin a matsayina na matashiya, kuma a matsayina na wanda alhamdulillah daidai gwargwado take da ilimin addini, in na yada ilimin nan zaki ga mun samu ci gaba a matsayinmu na matasa, mun samu ci gaba a yanayin yadda muke tafiyar da al'amuranmu na rayuwa da na yau da kullum. Saboda matasa sun fi son su ga matasa suna musu magana akan rayuwa. Idan suka ga na gaba sai ka ga kamar maybe faɗa ake so a maka, ko kuma ana so a yi maka kai baka iya komai ba ne. Suka kamar shi ne matashi dai baya son a ce mishi bai iya ba akwai ma menene, kawai shi dai abin da yake daidai ne. To shi yasa na ga cewa idan na amfani da shafuka na da amfani da shi nake yada addinin Musulunci, kuma nake yada wannan shawarwari ga matasa, gaskiya ina jin za a samu canji sosai a yanayin yadda matasa suke tafiyar da al'amuran rayuwarsu. Kuma ina tunanin yanzu zan ce alhamdulillah, saboda ko page na TikTok a yanzu haka, kuma abin da na fi yi kenan akan komai yanzu, ina jin ina da mabiya wajen 75,000. To kin ga alhamdulillah kenan, abin da nake yi Ya karbu, kuma abin da nake yi mutane suna ji, kuma ina san cewa ko ba komai ba ina dan canza rayuwar wasu daga maybe yadda suka san addini a da a kuma yadda suka san addini a yanzu.
Ya karbu.
To ina ji abin da na fi yi kenan, yaɗa ilimin addini, kuma abin da na fi so a sanin ma dan shi kenan.
Masha Allah. To shin wani shawara zaki ba wa masu kallon mu, musamman ma matasa, game da muhimmancin sana'a?
Gaskiya a yanzu ina jin yadda Najeriya take, ba ma wanda zai ce maka sai ka tashi makanka, kai kanka ka san a yanayin yadda komai yake tafiya. Kina matsayinki ne na matar aure, ko kuma kina matsayinki ne na budurwa, ko kuma kana matsayinka ne na matashi ko kuma magidanci. Gaskiya sana'a wani abu ne da idan mutum ya riƙe shi zai sa ya samu sauƙi a yanayin tsadar rayuwar nan da ta kai ka san cewa kana samun kuɗi, at least iya naka bukatun kana biya. Kamar matan aure ne yanzu, ina ba matan aure shawara sosai na su ɗan samu wani abu da suke na hannu wanda zai sa ba sai sun dinga takura ma mazansu akan dukkan komai ba. Su ma mazan nan suna ƙoƙari su nemo iya daidai gwargwado. To ke in kina taimaka musu a wannan, ko ma ba wai taimaka musu na cewa sai kin yi komai ba, a'a, taimaka musu a na ganin cewa ke bukatunki kina biya ma kanki, ko kuma yan wasu abin da ba sai an tambayi miji ba, ba sai kin tambayi wannan ba, kina yi da kanki. To zaki ga cewa ke kanki kina sanin cewa kin dan taimaka. Ko kuma ba kullum ne za a ce baba kaza, baba kaza, mama kaza, a'a, miji kaza. Ya kamata kai ma ka riƙa taya su, su ma su san cewa alhamdulillahi, eh, na san cewa ba wai kawai ina yin wannan ba ne, na san cewa akwai mai dan taya ni wani abu. Saboda zaki ga akwai wasu bukatun da kai kanka ka san inda kana da naka kuɗin da zaka biya ma kanka, ba sai ka je ka yi tambaya ba. So ina jin wa'annan abubuwa shine wanda zai sa mutum ma ya je ya fara wani abu. Kuma yanzu ko kana aikin gwamnati, a dai yadda yanayin Najeriya take yanzu, in baka da sana'ar da kake na hannu zaka wahala.
Sosai.
Saboda wani lokaci salary kafin ya shigo ka gama lissafin shi, kuma yana shigowa ya ƙare.
Ya ƙare.
Amma shi business ba za ka san yana da wannan hanyoyi da yawa da zai baka samu. Wani ma ba za ka ƙayyade nawa za ka samu a wata ba, saboda zai iya karuwa, zai iya raguwa, zai iya yin. So ina tunanin gaskiya sana'a wani abu ne da wanda yake ba ma kuma sana'a ɗaya ba, biyu ba, duk yanayin yadda za ka iya. In ma kai mai kuɗi ne, kana da kuɗi da yawa, baka san inda za ka sa kuɗin ka ba, ka samu ka fara wani abu ta gefe ko ka sa a yi maka, ka dai san cewa kana da passive income da yake shigo maka.
Sosai.
Saboda a yanayin yadda komai yake tafiya, ko kai kanka a matsayin ki maybe na mata, ko kuma a matsayin ki na matashiya, ko kuma a matsayin ka na matashi, idan kana samun dan wannan abu, kai ma ka san kana da dan canjin da zaka ce ni ma ina da kaza, ni ma ina da kaza. At least kai ka sani, ba wai sai ka je ka dinga damu ana yi maka ba.
Kwarai da gaske, musamman yanzu ma da ake kiran, wato sai kaga an ce tafiyar roƙo ko yafiyar roƙo, tafiyar kwaɗayi, ko ma samarin ma da wasu mata suke ganin cewa suna ba su, yanzu samarin su ma ni ma suke wani zai ba su kuma Idan kika fiye ma roƙan su, sai kiga an ce kin fiye kwaɗayi.
Gane. Su ma dai ma suke wallahi. To Allah na tuba, ke ma a matsayin ki na mace, gaskiya gani na a matsayin ki na mace bai kamata a ce ke wai kullun ke ce zaki tambayi saurayi abu ko kuma tambayi miji abu ba. Miji dai wannan ya zama yana ƙarƙashin yana kina ƙarƙashin shi ne, kuma haƙƙin shi ne sai ya biya miki, amma haƙƙin ya kamata ke ma ki riƙa taimakawa. Ai akwai ihsani. To.
Ke zama ihsanin naki na gurin ki shine taimaka mishi na number one, ida ba za ki riƙa tambayan shi extravagantly ba, ki roƙe shi kaza, ki roƙe shi ba abin da kin san cewa na yanzu abin da na ce a wani video inda na ce da Allah yadda abubuwan nan suka yanzu, in anko ne ka san kana da 10, ka ɗan yi guda biyu ko uku, kin gane? In kana da wani abu ne wanda ka san ba dole ba, ka bar shi. In kuma kana da abu wanda ka san zaka iya yi da kanka, ba sai ka tambayi waɗanda suke yi maka ba sosai, saboda su ma ba wai suna yin sihiri ba ko ba suna yin wani siddabar ba ne su samu kuɗin nan. Aiki suke tukuru don su san cewa, don su ga cewa iyalansu suna cikin jin daɗi, suna cikin walwala. To in ka taimaka musu na kai ma ka nemi sana'a, ka yi wani abu, jin daɗi za su yi sosai, saboda sun san cewa alhamdulillah kai ma kana yin wani abu, kuma kai ma kana samun wani abu. To ko saurayi ne yanzu, ke aikin ki ba ni kaza, ba ni kaza, zai gudu ne ya baki, saboda ba zai iya da ke ba. Amma in ya san cewa wannan ta san me take, ita ma tana yin nata wannan, sai kiga an taru an rufa ma juna asiri. So gaskiya ina ganin sana'a a gurin matasa abu ne wanda zai sa su kansu su zama suna da confidence a cikin kansu a matsayin su na mutane. Kawai yanzu haka in kuɗin ka ya kasa a cikin account ɗinka, wani iri zaka riƙa jin kanka, yanayin ka ma kada kawai wani iri. Amma the moment kana da wani dan abin da ka san alhamdulillah, duk inda na fita yanzu zan iya dawowa gida hankali kwance, zan ba sai na kira na tambaye kuɗi ba, ba sai na yi kaza ba, zaki ga alhamdulillah ke ma kina jin daɗi.
Sosai.
Kuma in yanzu kana da sana'a, yanzu in kana dan ba ma budurwa dan wani abu, za ta ji daɗi. Ke ma budurwa ki dan ba saurayi zai ji daɗi. In ihsani nake so ki ma mijinki, ba sai kin tambaye kuɗi daga gurin mijinki tukunna ki mishi ihsani ba. In kuma kai ne ma, kin gane? So abin da gaskiya yana ba da
Yana sauƙaƙa
yana sauƙaƙa rayuwa sosai gaskiya. So samun sana'a abu ne mai daɗi gaskiya sosai, saboda kai ma kanka zai zama ba sai ka dinga roƙo ba, kai ma kanka kuma ba sai ka dinga takura ma kanka akan abubuwa da yawa ba. Ka san kana da shi kuma zaka iya ma kanka.
Tabbas. To a ƙarshe dai, wani shawara zaki ba matasa masu sha'awan irin sana'an naki na zane?
To gaskiya shawarar da zan ba su shine su san cewa abin ba sauƙi ne da shi ba, yana da tsada. Tsadan nan tashi akwai tsada gaskiya, saboda mutum yana ganin kamar kawai zane ne, bara in zo kai in siya kaza, amma ba su yi la'akari da na farko dai zane wani abu ne da ana yi, amma kuma ba za ki samu masu zane sosai sosai birjit kamar yadda za ki samu maybe masu sai da takalma ko masu sai da wayoyi ko masu sai da wani abu ba. So shi yasa abubuwan zane suna da tsada, saboda ba kowa ne yake yin su ba. So gaskiya shawarar da zan ba ma wanda zai shiga zane shine akwai tsada, akwai tsada, kuma in mutum bai shirya ba kar ya shiga, sai ya shirya. Kuma gaskiya wani shawaran da zan bata shine mutum ya yi practice sosai, ya dinga koya. In a hankali kana koya, wai dan ka riga ka fara kaka ji cewa wai kai ba za a iya maka gyara ba, ko kuma ba za ka iya ma kanka gyara ba. Gaskiya kullum ya zama kana improving kanka akan duk abin da kake yi. Dan kana yau kana abin da bai kai na gobe ba, ya zama na gobe ya na jibi ya fi na jiya. Na kin gane dai abin da nake so.
Na gane.
So gaskiya kai trying ka improving kanka akan duk wani zanen da kai ka ga na wanda kai yafi wanda za ka yi yafi wanda kai.
Kwarai da gaske, ga cewa ana samun ci gaba ne a sana'a, ba wai kullum zanen ka ya kasance guda ɗaya ba.
Ana samun ci gaba a sana'a.
Ya kasance yau in kai wannan, gobe a ga wanda ya fi shi.
Haka.
Wani lokacin a ga wanda ya fi wanda kai, haka haka.
Gaskiya.
Gaskiya mun gode da wannan shawara. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah, insha Allah ta'ala.
To mun gode. To masu kallon mu, a duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗin Tsoho. A madadin ni mai gabatar ku da wannan shirin da kuma baƙwa ta yau, wato di Amira, haka zalika da kuma wato mai ɗaukan hoto Big Man Gidan, mai tacewa Rabiu Nasu, da kuma mai ɗaukan nan wannan shirin, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.